Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Masoya Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, annabin rahama, annabin daraja, annabin aminci, annabin haske, annabin ni'ima, wanda Allah ya tattara dukkan komai ibashi. Wannan kasiyar na awa 500, kamar inda nake faɗa, ana faɗa don godiya ga Allah, ba don an yi ba. An gane? Shi Annabi Muhammadu, Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Idan ne muku kyauta kuka gode mun, Allah ce sai in ƙara muku. To mu al'umma Annabi mu sani, Allah bai mana kyauta ba, bai mana
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Ankawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Albarka ba, bai mana daraja ba, sai da ya ba mai albarka, mai daraja, mai aminci, rahama Allah, ajiya Allah, ikon Allah, mulkin Allah, isa Allah, annabin rahama. Ko dan wannan ma Allah godiya ai. Kuma Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fadith. Ba laifi ya annabin rahama, ka gode wa ni'imar da Allah yi maka. A wata ruwa ma ba godiya ba, ka zantar da Allah ya ma ni'ima. An gane? Mu za mu gode wa Allah da ya ma annabi. Shi kuma annabi Allah ina cewa zantar da abin da na baka. Shi annabi nauyi yake ji, shine komai a fadar Allah. Ba za ka ji annabi. Allah da itashi sai haɗa kansa da shi, ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To in ba shi la ilaha illallah ba ta yi ma aiki ba. Ce ne ɗaya. In ba shi ba sallah. In ba shi ba azumi. In ba shi ba zakar. In ba shi ba hajin. In ba shi ba ɗaurin aure. In za a ɗaurin aure sai an faɗe shi. Kuma Allah da ya tama sai ce sunna ka ce. Ya ce ma annikahu sunnati, famar ragiba an sunnati fa laysa minni. Yace aure sunnata ne. Wanda baya kwaɗayin aure, Allah ya ce, annabi ya ce ba ni ba shi, ba shi ba ni. Shi sa ba a so kai tabattuli. Tabattuli shine ka yanke ka ce ba ni ba zan yi ba. A'a, Allah in ka bani zan yi, babu abin yi, amma Allah da an ban zan yi sunna annabi. Tabattuli shine ka yanke ƙaunar auren. To in kai wannan to ba kai ba annabi, domin da akwai sunnar da tafi aure, ta nan annabi zai fita. Sai annabi ce karajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Ni ta aure na fita, tsarki bayan tsarki, mahaifa bayan mahaifa, tsatso bayan tsatso, har mahaifina da mahaifiyana suka haɗu suka haife ni. Akwai abu saboda wannan yasa ka ji na ce in ba shi auren, wallahi azim baka isa kai malam, duk malamin da yake duniya bai sai ya daura aure ba sai ya faɗi sunan annabi a daura aure. Ko ya faɗi sunansa ce ne ɗaya, ko ya masa salati. In kuma ce zawwajahu iyaha, wa ya faɗi wannan kalmar? Annabi ne. Ita ce kuma auren wannan kalmar. Zawwajahu iyaha, na auren ma da ita alama fara ala fara illahi wa sunnatur rasuli, akan sadaki da Allah ya faɗa da sunnar annabinsa. In an ce fa Allah sai an ce annabin. To ka ji fa, in ba shi ba suna, ba kai saka ɗauki ɗan kai masa suna ba, sai to za ka yi kiran sallah a kunnen dama, kai iƙama a kunnen hagu, ba sunan annabi. To da za ka cire sunan ɗan bai karɓi sunansa ɗa ba, sai da shi. Ka fahimci wannan? Na taɓa gaya muku, mai huɗubar juma'a sai huɗubar juma'a ba sai ya yi salatin annabi, sai ya ce kuma ƙala rasul, sai ya ce annabi ya ce.
Ka ji ba? Na rantse da Allah aka zo gaban Allah aka yi sallar juma'a ba sunan annabi ba salatin annabi, duk sai Allah ya tsine muku albarka. In ma baka san wannan ba ka ji a bakina. Kalli girman juma'a, amma Allah tsine muku zai. Ku yi sallar juma'a ba ku faɗa annabi na ba, ba ku yi salati ba, ba ku ce ya ce ba. A an samu kuskure. Ba fa yake karɓar sallar ba, tsine muku ma zai. Kaga kenan wannan annabin sai da shi za a yi tafiya. In ba shi ba tafiyar. La ilaha illallah. Duk wata nafila da ka sani ta duniya ba Allah ne faɗe ta ba, manzon Allah ne. Shi zai ce ku yi nafila kaza don ku samu lada. Ya haska mana annabawan baya al'ummar su ba sa nafila. Farillan na raka'a bi ita za su muku su manzo Allah ce in kun yi ku yi nafilfili. Na taɓa faɗan wannan maganar, na ji wani mutum yana hararo ta. To ina fatawa inda akwai a zo a gayin annabawan Allah kaf 124,000 da manzanni 312, cire mun manzan Allah. Ba wani annabi da ya ɗora wafati aka tare aka yi masa sallar gawa, babu shi. Bari al'ummar su. Annabi Muhammadu da ya gana da Allah sai ce ya rabbi, kabari an ci duhu ne da shi, me za a bi al'umma ta samu haske? Sai ce habibi, me kake so? Sai ce Allah mu ne ma sallah, in mutum ɗaya mutu a cikin ma'aimar sallah, ya ce tun da ka roƙa ku yi. Dan Allah ka ji maganar nan fa. Kai annabi yana nemo ma rahama, kai kana ganin bai kai ba. To in ba wanne ya kai ba, wane ne zai iya cewa da Allah ina so ai ma sallah, ai ma sallah? Ko akwai shi? Na ce ma annaba ba taɓa yin su an sun wafati. Ka san wannan abu da za ka ringa jin wannan. Ka fahimci wannan? In kuma an taɓa wani annabi, a fito a ce da ni ga annabin da ya wafati aka yi masa sallah gawa, ina fatawa. Amma mu ba annaba ba ne, annabi ya roƙo mana in mun mutu ai mana sallah gawar. Ya ce to ya rabbi, in an yi sallah gawa, ya rabbi, me za a karanta? Sai ya ce faɗi.
Shikenan.
Kai za ka faɗi abin da za a al'umma ka in ya mutu.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Annabi kai. La ilaha illallah. Ya rabbi, a ce Allahumma aghfiru, ice na karɓa. Warham, ice na karɓa. Wa afu an, ice na karɓa. Duk abin da za a yi mamaci manzo Allah ne faɗa. Sallan ma da kake takama annabi ne ya tsara ta ta gawas. Ai ba Qur'an ne ce in ku zo sallah gawa ku ce ka annabi ne. Yace kuma a tsaye za a yi. Kuma da alwala. Kuma addu'a za a yi. Addu'a ce ba karatun Fatiha ko sura. Amma in kai Fatiha ɗaya kai kullum ɗaɗa za a karɓa. Amma addu'a ɗaya ba gaba ɗaya ka ja ba ana jin ka. Ba nan ba. Annabi ne ya faɗa addu'ar da za ka yi rankata kaf akan mamaci. Annabi bai yi ba. Ya fi yin yi. Alaihi salatu wasallam. To wannan ya gana da Allah ya roƙa mana wannan malam. Ya ce ya rabbi, idan an zo ana sallar gawa, ina so wanda za mu yi wa sallar ka ba mu cetonsa ko da ɗan wuta ne. Ka ji fa manzan Allah. Saboda shi annabi ya san Allah ne. Sai ce to me kake so? Ce ya rabu, mutum nawa ne za su tsaya su rinka ce ma Allahumma agafiru ka karɓa? Sai ce in kai kadai ka faɗa ka ɗauki duk duniya. Annabi Muhammadu kenan. In al'umma ka ne kuma kwatanta, sai ce mutum 40, Allah ce mun karɓa. Ka ji fa. Shi kadai ya ɗauke duk duniya. Wannan bakin na annabi in ya ce Allahumma a gabiru, Allah ya ce ya isa Muhammad. Mun yi gafaras. Ka ji fa yadda bakin manzon Allah yake. Ba mala ba dole a riƙe annabi ba. Ana wani abu sai a rinka cewa ba sai an ce annabi ba, to me ba annabi? In ka ce ba annabi to me zami? Akwai abin da ya fi ibada? Kullum shi yasa nake ta ina sana'a nake maimaita ta. An gane? Sallar idi babba da sallar karama da Allah ya faɗa sai annabi tsarin da za a yi ta. Ya ce kakku kiran sallah, kakku iqama. Annabi faɗi huɗubar da za a yi. Ya ce al'umma ta za ku iya ƙirƙiro huɗubar sallar juma'a ko sallar idi babba ko karama. Yanzu kai sai ka zauna ɗaki ka ƙirƙiro. In dasa an ce Allahumma kaza kaza dan maka.
Wallahi ta yi, in faɗi sunanka ma.
Gaskiya ne shi.
Ya yi. Al'umma annabi su aka bai wannan. Al'umman ba wannan magana. Ka faɗi sunan wani a babu shi. Amma Allah za ka iya huɗu ba ka sa sunan wani mutumin kirki ya ce kaza, ya ce kaza kaza da sauransu kuma a karɓa.
Mun gode.
Huɗu ba ba malam ka san annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk ya roƙan mana wannan. Shi ya tsara huɗubar, ya tsara sallar idin da za a yi, da hanyar da za a tafi ta nan a da ta nan ma annabi ne faɗa. To duk abin da za ka yi rayuwa shi ya tsara maka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa ake cewa kitabu wa sunna. Kuma na sha gaya mu Qur'anin na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga alif lam mim zuwa sadaqallahu azim akan bakin manzon Allah aka yi. Sunnar da ake takama kuma shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
To malam Allah gafarta malam, in baka riƙe wannan annabi wace asara ce baka yi ba? Eh, to ka ji fa yanda annabi yake. Komai za a yi a addini annabi ne yake cewa ga yanda za ku yi wa Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za mu zo kan sallah za ka ji yanda take. Duk raka'o'in nan da ake yi duk annabi ne ya tsara ta. Ba Qur'ani ne ya kama ne ya ce ni ba. In Qur'ani dungura sai ya ce ga annabi nan. Ko je shi ya san ni isan abin da nake so da yanda za ku yi mun, in kun bar shi kun bar ni, in kun bi shi kun bi ni. Haka ba Allah yake cewa. To yanzu wannan annabin yaya? Ba za a riƙe shi ba? Ko ka ƙi ko ka so sai ka tafi da manzon Allah. Shi sa to ƴan uwa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Ba ka da wani abu da za ka motsa sai da annabi. Ba wata ibada da za ta tunkari Allah wallahi kowace iri ce sai annabi ya sa mata hannu. In bai sa tana zuwa gun Allah zai tattara amma kama ita a fuska. Kaga dai girman sallah, kalli girman Allah. In ka faɗi gaban Allah kai sallah ka sauke Qur'ani kaf, sai ka zara sunan annabi. Kaga dai Qur'ani izo 60. Ai Allah ne.
Gaskiya ne.
Ka kabbara kai hailala. Ka faɗi komai ga Allah. Ka zare ma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi allazi la ilaha illa hu anta jogun Allah sai Allah ce da mala'iku ku tattara ta. Ku buga ma ita a fuska. Allah kuma tsine maka albarka. Yace in ce ka bi ni ka bi shi. Ni ka bi ni ka ƙi bin sa, me amfanin ban da kake yi? Ko ka Allah zai. Kullum shi za muke ga mutane ku tsaya ku nutsu. Wanda bai san annabi bai san annabi ba. Wanda ya san annabi ya san annabi. Wanda bai gano darajar bai gano darajarsa ba. Wanda ya gano darajar ya gano darajarsa. Isa duk wani mutum da ya zo mu ya mata wata magana akan annabi kawai mun riga mun ka gane mun tsarga shi. Mun buɗa shi. Mun ga yanda yake. Domin duba mun ga komai da Allah zai siya da shi. Na taɓa gaya muku fada Allah gaba ɗayanta sunan manzo Allah ne. Irjin al'arshin Allah rubuta ya la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba shi ne dai ƙarshen girma ba al'arshi? To ita kanta al'arshin ladabi to manzon Allah. Da manzon Allah ya tunkare ta mai tace assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah. Assalatu wassalamu alayka ya kiratullah. Assalatu wassalamu alayka ya safotullah. Al'arshin Allah da ya buɗe baki abin da ya gaya manzon Allah kenan. Akwai mai girman sa? To shi ma gaida annabi, kuma annabi ya taka shi. Isun kui da kai annabi hau kansa. Ka ji maganan nan fa. Al'arshin gwada ake maganan nan da ya ta Allah, annabi da takalmi ma ya taka. Ya Rabbi, aina ana? Yace Allah nan ina ne? Yace ya habibi an tafi bisadil unsi. Kana kan shimfiɗa ta ta kudura ni Allah zan magana da kai. Annabi ya fa ahawaitu an akala ana ali. Yace ne haka zan kwaba takalma. Fa qala li rabbi ya habibi da ahuma. Allah ce masoyina ba sa kafa ka ba su. Kar ka cire. Dus ala bisadina fa kad atakar lahu. Taka al'arshin namu da takalminka. Yardan mu ce ta zo maka da kai da takalmin ni Allah duk na tsarkake ku. Mutane malam ba su fahimci annabi ba, cutar duk wallahi da suke yi. Suna fita daga addini ba sani ba. Na sha gaya muku sai ka taka addinin doka Allah, ka taka sallah, ka taka azumi, ka taka zakka, ka taka haji. Ba a yi? A ƙiyin sallah ko ba a yi? A sha azumin ko ba a yi? A je a ƙiyin hajin ma da kuɗin, a ƙi ba da zakar. Ran da ka gano Allah ka tuba zai karɓe ka biya. Amma in ka taɓa ƙadarin Annabi Muhammadu.
Na rantse da Allah, ko a Ka'aba ka shiga ka mutu kana dawafi kana istighfari, Allah ba zai gafarta maka ba. Shi ba a taba mu annabi. Komai ka yi Allah ya ƙyale ka. To dama in ka bauta mana ba mu karu ba, in ka saɓe mu ba mu ragu ba, amma in ka taba mu wannan mun taɓu. Da ka taɓa mun annabi, Allah ce fushi zan yi, ko ba zan sauka da kan fushin ba sai ya sauka. Me wannan matsayin kai ka taba shi Allah ya ƙyale ka. Da duk waɗannan da suke maganganu a kansa, wallahi bai san shi ba. Allah ka tsare mu da tuntuɓe. Wannan tuntuɓen bala'i ne. Yanzu nake gaya muku, a masallacin Juma'a ne, ba zan faɗi masallacin ba. Wai malamin yana huɗu ba saboda daƙiƙi ne shi. Duk wanda ice annabi ya ga Allah, ƙarya ake. Kaga ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Allah. Qur'ani ya ce ma kazzabal fu'adu ma ra'a. Zuciyar annabi ba ta ƙaryata abin da idan annabi ya gani ba. Kaga ya zo ya ce ƙarya ne. A futumarunahu alama yara, kwayi kokonto akan abin da idan annabi ya gani. Ka Allah ne ya faɗa a Qur'ani, ka ƙaryata shi. Abdullahi dan Abbas ya ce ra'ahu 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 hatta jalasa. Yace wallahi annabi Muhammadu idansa na kansa, idansa na kansa ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah. Shehu Alfazazi a cikin Ishiriniya ya ce fashaha da maulahu bi nuri fuadihi hudahum mubinin munzi yawmin wuladihi. Yace wallahi annabi Muhammad ran da isa ko duniya, ran da isa ko duniya ya fara ganin Allah da hasken zuciyarsa. Sai da Aisha matarsa ta ce wala garwa, ba kokonto, fa huwal hibbu, masoyin Allah ne, wal hillu, badadinsa ne, wa usratu, zaɓaɓɓensa ne. Aisha ma ka ta ce malam ga karatu muna kallon karatu rinka rufe mana shi. To ai in an rufe mu tonowa muke ai. Shi sa muke ba ma faɗa sunan mutum, amma za mu ga ba kuskurensa. Wai duk wanda i faɗa ƙarya ne, bai gani ba. Annabi Musa ma da ya ce zai gani ba su, to ka haɗa Musa da manzo Allah in ba da rashin fasaha. Wai duk abin da zaka gaya wani annabi kamar Musa, shi ma annabi wai ka gaya masa. To shi Qur'ani ya ce manzo Allah bai taɓa saɓan Allah ba. Inna fatana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allah nasaran. Shi kadai ne zai je gaban Allah bai taɓa zunubi ba ko na ƙwayar zarra. Duk annabin da ka gani a Qur'ani akwai ɗan abin da yi. Ni na ga gun kuma na karanci gun, amma ban taɓa ganin inda annabi ya kuskure ba, ban taɓa ganin inda ya saba Allah ba. Annaban Allah tsarkaku ne, ma'asumai ne, amma na ga abubuwan da suka yi. Akwai annabi ma da ya ce Allah me yasa baka sa ni kuskure ba? Allah ce to za mu sa ka yi. Annabi Dawud da ɗan Aisha, baban annabi Sulaimana, za mu zo kan tarihinsa. Ai muna nan a tafa da shi, shi ma ba annaba ba ne, ba manya ba ne, to amma sai Allah ya zaɓe annabi daban daga cikinsu. Kuma annabi da aka ce ya ga Allah, Qur'ani sai ya ce alimul gaibu fala yuzhiru ala gaibihi ahada illa ma nirtala min rasulin. Allah ne isan gaibu sai wanda ya zaɓa a cikin manzanni. To wa Allah ya zaɓa manzanni ya haɗa kansa da shi? Eh, annabi ne. Allah ya ce wa di'ullaha, ku bi ni ku bi annabi. Da wannan aya ta sauka, na sha gaya muku abin da yasa nake maimaita saboda karatun da na ji a bayan nan. Da suke cewa ai gashi Allah ma sai ya ce abi shi abu annabi, ai dama ba a ce annabi Allah ba ne, annabi bawan Allah ne. Amma Allah ya ce ba kamar ka, da kai ma za a tafi a ibada. Ibada ta an sa ni a saka, in an faɗe na faɗe ka. Yanzu su sufaye ma ko in suka yi sujada a ƙasa, goshin shi na ƙasa, sai su Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Sai Allah ce da mala'iku wannan fa yafi kowa sani na, ya fi kowa sani na wannan sufin. Su tare suka gaga ai sun san annabi ne tare da Allah, haka suke haka. Da Allah ce sun madana fakana ƙaba ƙausaini. Allah fa da annabi kamar ruwan daɗi da zartsi haka suka haɗe. Ruwan zartsi da na daɗi ka haɗe su, haka Allah ya da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Au adana ko ma ya faka.
Akwai abin da ya baka?
Ina.
Eh, ka ga abin da ya baka. To mutane kawai ban san annabi su rinka karatu ma ana saurara su. Kuna barna, kuna ta'adi.
Ya Rasulullah.
Wallahi tallahi rashin sanin kadarin annabi ne yasa suke wannan. Ai bayan da za Allah in ji ya ambace ka a nan, ya ambace ka a nan. Da suka zo suna nan sai Allah ce wa man yu'ir rasula. Allah ya ce to wannan ma ya bi wannan annabi sannan ni Allah ya bi.
La ilaha illallah.
Yace qul atiqullaha war rasula fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirina. Allah ce kai ku bi ni ku bi wannan annabin, in kuka bi ni duk wanda ibini bai bi wannan annabin ba, Allah ya ce ni a gona ma kafiri ne.
La ilaha illallah.
Kaga biyayyan ma da sallar da ibada ta yi amfani? Me ya janyo rashin amfani? Ta kin bin manzan Allah. Allah fa ice kai kafiri ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To ba dole suna ridda ba?
Gaskiya ne.
Duk fa irin wannan jirgin yin ridda fa, ka ji mutum yana huɗu ba ran juma'a ya fito ya faɗi kalma akan annabi.
Gaskiya La ilaha.
Ba ma tsaya saurare shi.
Gaskiya ne.
Kai zamanin sabbai ne sa kashe ka.
Gaskiya ne.
To ai su ba irin wannan mutanen ba ne. A taɓa annabi sai dai kai kuka, a taɓa annabi sai dai kai surutu, to su ba sa wannan.
Na'am.
Za ce annabin waye bar a cewa na ku ƙyale shi.
Hayya.
Za mu zo yaƙoƙin annabi, wallahi za ka ga yadda sahabi ke kwana a cikin banɗaki dan ya aikata abin da Allah yake so annabi yake so.
La ilaha illallah.
Banɗaki suke zuwa su laɓe, sai ka shiga banɗaki a duro ma a murɗe ka a fita a tafi kawai.
La ilaha illallah.
Ka taɓa annabi su ƙyale ka, a babu kai, wallahi babu kai, ba aika ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa gaya muku wannan ayar da ta sauka, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu.
Gode. Taslima.
Wani ne suka yi cinikayya da sabon annabi a can kusura suka yi cinikayyar su, sai ya zama mai yaudari, kuma dama an ce munafiki ne.
Sallallahu. Na'am.
Ka san in ka taɓa annabi, Allah tamin ɗin ka zai iwu ya kama ka, ko magana ta ƙare.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. La ilaha Shikenan. Allah.
Kisa duk wannan masu taɓa annabin nake cewa ku saurara ku ga da me za su cika.
To.
Wallahi ba za su cika da imani ba.
La ilaha illallah.
Duk wanda bai tuba, in ma ya tuban watakila Allah ya karɓe shi.
Gaskiya ne.
Dan watakila ne ma.
Gaskiya ne.
Kawai kan kuɗi ka tattaɓa ma annabinsa.
Gaskiya ne. Kai.
Kuɗin da za su ƙare su baka da Allah da annabin da Ƙur'ani, ka sa Ƙur'ani gaba kana ta'adi, kana wai kai ka je jami'a.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wace jami'a ka je?
Kare lafiya.
Jami'a shedan jami'a ce?
Gaskiya.
Jami'a shedan ba jami'a ba ce.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya karatu ya taɓa manzon Allah to jami'a shedan yake.
La ilaha illallah.
Wallahi ba jami'ar Qur'ani ta gaskiya ya je ba.
Kowai.
Mun je jami'an ne?
Gaya musu.
Dan jami'a Allah na tuba dai, me zai gaya mana?
Ƙara lafiya.
To ai gaskiya ce ai.
Manzon Allah. Sallallahu alaihi
Ka gane ko? Suka yi ciniki da shi a can. Sai ya ce ya sai raƙumansa ibiya. Ka san mai yaudari haka yake. In yana so ya kassara ka sai ya fara baka kuɗi. Sai da ibiya sai kuma cewa ba ni zan baka. Sai ce kan in baka kuɗi, ce a'a ni fa fitacce ne. A Madina nake, gidansa Annabi Muhammadu. Ce da ka je Madina ka ce manzo Allah za a ce ga gidansa. Ka gane? Sai i karya zuciyar wannan Bayahudan a haka.
To.
Ina ganin to tunda a gidansa annabi yake ba zai zalunci ba. Ka gani kana gidan annabi zaka zalunci ne? Ka ga ba za ka yi ba. Sai ya karɓi raƙumansa sai i wuf sai i gudu.
To.
Daga wata ɗaya, wata biyu, uku, huɗu bai zo ba, sai mutumin kawai tattaro kayansa, shi ma ana nema a damƙar.
A'a.
To ba kayansa ba ne. Ina zuwa ya tambaya ce da Allah Madina nake, da aka ce ga gidan annabi, aka ce kaga inda dabinan ce kenan ne gidan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zan gan shi, aka ce za a gan shi a masallaci. Kana zuwa ya ce kamar yake, aka ce je ka za ka gan shi.
La ilaha illallah.
Shi ba batun ai ba kwatance. Kana zuwa in a zaune ake shi ya kera kowa. In a tsaye yake shi ya kera kowa. In tafiya ake kansa za ka hango.
La ilaha illallah.
Allah bai da ai daidai da shi ba. Ai kaga magana ta ƙare.
Ka gane.
To wannan ta sa ƙarshen ma'amala, ka gane, yana zuwa sai ya tadda mutumin a zaune, ya ce yawwa, ya gaida annabi.
Na'am.
Yace to ya Rasulullahi ni ba musulmi ba ne, ni ina bin addinin Kirista ne.
Mm. Na'am.
Wannan kuma ya ce shi a gunka yake, kuma gashi na gani a gun naka yake.
Yawwa.
Amma ya ci bashi na, ni kuma ana nema a tayar min da hankali, kuma dama ya ce in zan same shi a gun, kuma gashi na same shi a gunka.
To.
Na bashi raƙumai na ibiyani, ya kuma karɓa a Shehu dara ta yi, sai ya gudu.
Na'am.
Shi nake so a taimaka a karɓar mun haƙina. Sai annabi ce kai kalli wannan, ya kalle ka san, ya ce eh, ai na abu sura raƙumi nawa karɓa? 25. To ku je yanzu ka bashi. Yaya wannan baya addini ikama kai da kake da addini?
To.
Ku je ka bashi yanzu.
Gaske.
Suna fitowa sai ya ce da wannan bai hudan, Ai ni gaskiya ba a yi mun shari'a ta adalci ba.
La ilaha illallah.
Ka ji ba? Wai annabi ne ba adali ba.
Kai. La ilaha illallah.
Da imani a nan? To duk masu irin wannan furcin wallahi al'azimu irin su ne.
Gaskiya ne.
Irin su ne. Dole mu fito mu gaya musu gaskiya.
Gaskiya ne.
Ko ka canja ko kar ka canja, za mu gaya ma gaskiya.
Ya Rasulullahi.
Wa qul haqqa wa in kana murra. Ka faɗi gaskiya ko ɗaci ce.
Gaskiya ne.
Wa qul haqqa walau ala nafsik. Ka faɗi gaskiya ko a kanka take.
Allah saka da alkhairi.
Ka gane? Sai suka fita, sai ya ce ni kuma kaga wallahi ba addinin sa nake ba, amma sai na gan shi adali.
Manzan Allah.
Bai ga alaƙar ku da shi ba, ice ka bani haƙina.
Manzan
Ka ce ka sani, ice ka bani, to me laifinsa? Sai ya ce ka riƙe mun.
Na'am.
Suka tafi kawai sai ga sai yana Abubakar Siddiqu. Ce Abubakar taimaka mun zaka, ice ya aka yi? Wallahi wannan ne yake bi na kuɗin raƙumai kuma ice to ku je gun annabi. Ai yana nan ba mai shari'a ai. In ji Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafa alaihi salatu wassalam.
Masoyin manzan Allah. Amin.
Sai wannan ya ce ai mun je gun nasa ya ce ba ni kayana, ya ce annabi ma wai bai ma adalci ba.
La ilaha
Abubakar ice subhanallahi, isun kui da kai sai kuka a nan ya faɗi.
La ilaha illallah.
Suka yi gaba kawai sai ga Sayyidina Umar bin Khattab alaihi salatu wassalam.
Masoyin annabi.
Radiyallahu anhu.
Sai ya ce Umar taimaka min za a yi. Sai ce ya aka yi? Sai ce wannan yake bi na kuma da kuma aka ce yanzu yanzu zan baka, ya ce a'a gun annabi za ka je.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kowa shi annabi ya sani.
Sallallahu alaihi
Sai ce wannan bai da ya ce ai mun je gun annabi, wannan ya ce wai bai ma adalci ba. Umar kawai sai ya saki fuskarsa.
La ilaha illallah.
Yace ya aka bai ma adalci ba, nawa ne? Ya ce raƙumi 20 da ya ce a'a to garin ya ina zuwa, ashe takobi ɗauko.
La ilaha
Ai su ma'aikata ne. Ina fitowa ya ce kai annabi ne ba adali ba, kan ka ce me ya sauke maka faɗa saran majijiyar nan ta tsinke, sai ga ka faɗa ƙasa. Bayan zai gudu ce kakka gudu, kai ba ruwanka, ai kai ba musulmi ba ne, kuma sannan ka ce kai annabi mai adalci ne.
Ya Rasulullahi. Ya Rasulullahi.
Shi akan wannan ne ya kashe shi a nan jini aka tafi gun annabi.
Ya Rasulullahi.
Sallallahu
Aka ce Umar ya kashe musulmi, kuma an ce idan rai inna nafsa bin nafsi, in rai ta kashe rai a kashe ta, yau Umar ya kashe rai.
Gaskiya ne. Ha.
Dan da nan aka toro askarawa. Annabi ya ce ka je, ya ce mu je.
Ha.
Ina zuwa zauna, Umar ya kashe shi, ce wallahi ya kawai na kashe shi ya rasu, kawai a kashe ni. Yace Umar to ya aka? Yace wallahi ba abin da aka yi Rasulullah, kawai a kashe ni, in mun je gaban Allah ai bayani.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Sai ga Jibril, Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
Taslima.
To irin waɗannan mutanen su in a zamanin annabin ne aya tana sauka, billahi lazi kashe su za a yi. Kai sai kallaci annabi ka doka man magana. Kaji ban da Allah ya ce fala wa rabbika, Ubangijinka yayi rantsuwa. Kaji fa, fala wa rabbika, ku gane, Ubangijinka yayi rantsuwa da kai ya rasulullahi, la yu'minuna, ka duniya ma ba za su ba da gaskiya ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun saka a cikin duk wani hukunci da zai gudana tsakaninsu.
Na'am. Na'am. Manzan Allah.
Sun la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za a samu kunci ba na ƙwayar zarra a zuciyarsu mimma qabaita, daga abin da ka hukunta. Wai sallimu, su sallama wuya, tasliman, su sallama ma kulliya. Da ka ce a ce ya rasulullahi an gama. To ka ji bayan da Allah ya ce. Aka ce dambuhu hadur, wannan jinin sa tuni ya zama banza, kuma ya mutu wulakanci, ya mutu a munafiki, zai shiga fi darkil asfal minan nar. Haka dama Qur'ani ce da munafikai za su yi ƙarƙashin wutar jahannama. Magana bata kare ba. Duk waɗannan da annabi zai ce su fito ƙarara su rinka kwane-kwane, su ta kwane-kwane, sannan sai su shigo da wata ayar da ba haka ba. Duk mun ga ai shi sa ma ni na koma karatun Qur'ani.
La ilaha illallah.
Duk nake bin kowace aya in ga inda ta nufa.
Sai aka bincike.
Gaskiya ne.
Da ka faɗa an ce ba haka take ba.
Gaskiya ne wallahi.
Kaza littafi kaza ya ce.
Karatu ga hujja.
Kaga magana ta to haka ake ai, ko ba haka ba ne? Ga mutum bai san komai ba malam, sai ya fito yana tafsiri kawai sai ya rinka gaggatsa magana.
Gaskiya ne.
Wai kaji an ce wai sallah ba za mu yi fa.
Na'am.
An ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wai wannan sallallahu alaihi, wai sai a ce ba a ce a faɗa ba, wai kar ku faɗa, ku yi shiru. So ake duk Allah ya watsar da mu. Ka kama sunan annabin.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce albakilu Man zikirtu indahu falam yusalli alayya. Annabi ce marwaci cikakke wanda aka faɗe ni ya ji kasi min salati.
La ilaha illallah.
Kuma a faɗa nan mu kasi min salati. Dan kai dole ne.
Sai mun yi wallahi.
Eh? To ƴan uwa, muna tarihin Annabi Isa ne. An gane? Muka shigo da wannan karatun. Ka san ni in na ji abu bana shiru.
Gaskiya ne.
Sai na fito na wayar da kan mutane. In ce haƙiƙanin magana fa ga yanda karatun yake. Wannan annabin idan ba shi aka bi ba, to Allah ma ba a bi shi ba.
Gaskiya ne.
In aka yi ibada ba a ambace shi ba, Allah ma ba ya san ambatan.
Gaskiya ne.
Ba ni na faɗa ba, annabi ya faɗa, Ƙur'ani ya faɗa. Annabi ike cewa man zakarani bil khairan zakarallah, wanda duk ya ambace ni da alkhairi, ba ni ya faɗa ba, Allahu ya faɗa. Yaya?
Shikenan.
Magana ba ta ƙare ba? Annabi ne ya faɗa. Kuma Ƙur'ani ya fito ya ce idan annabi ya magana ba shi ba, Allahu ne ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya ce? Wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum, sai ce wa ma yantiqu in huwa illa wahyun.
La ilaha illallah.
Dan su ji ai sun san karatu. Ya ce wannan annan ba magana da sarransa. Allah ce idan ya magana ma ni Allah ni ne wahayinta a jikinsa sannan ta fito ya gaya muku.
La ilaha illallah.
Kuma Qur'ani ne ya faɗa, ba kai ka faɗa ba ni ba, Allahu ne ya faɗa. To in ya faɗa ka ce ba haka ba ne, ya matsayin ka yake? Ka zama kafiri ko baka zama kafiri ba? Eh, to ai gaskiya ce magana. Magana fa guda ɗaya ce, guda ɗaya ce daga kuma an ce bayan gaskiya sai ɓata. In ka bar gaskiya ɓata ta zo.
Gaskiya ne.
To mu ko muna son ɓata ne?
Ina.
Allah ya mana kyauta da annabi. Eh, to muna magana Annabi Isa ɗan Maryam. Wannan na shigo da shi ne saboda wani abu daban. Annabi Zakariya ya ce shi zai reni Maryam. Ƙur'ani ya ce wa kafalaha Zakariya. Wannan ire ne ta ma Annabi Zakariya ne. Da ta samu shekara 7 a gidan Zakariya, da ike Allah gwani ne, ta daina cin abincin duniya, ta daina shan abin shan duniya. Komai in ka ji ta ci Allah ne zai kawo mata. Maryam fa, me yasa ka ji na ce a duniya ba a taɓa samun mace a duniya kamar mahaifiyar Annabi Muhammadu ba? Billahi allazi har duniya ta gama yayi, to dama ba a samu ba ne yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu fa tarkace ne ya rage. To ba tarkace ba ne mu.
Gaskiya ne wallahi.
Annabawa an haife su ba wata mace tsuguna ta haifi annabi irin manzan Allah. Ko akwai ta? Babu ita. To wannan fa Maryam ce ma, Maryam ya Imrana. Allah ya tsarkake ta, ice mun tsarkake ki, mun zaɓe ki a cikin matan mutane.
La ilaha illallah.
Haka Allah ya gaya mata ba? Inna Allah hasdafe ki wa baharaki wasdafe ki ala nisal alamina. Haka Qur'ani ya gaya mata. Yace mun zaɓe ki, mun tsarkake ki akan matan mutane. Ke kaɗai muka zaɓa, tsarkin ba ka gare ba ta fi kowa ba, a'a, tsarkin ke kaɗai ce a duniya za ki haifi ɗa ba a taɓa miki haka ba.
La ilaha illallah.
Ba taɓa, namiji bai taɓa mata haka ba. Za mu zo a tarihi za ka ji. Amma ta zo da ɗa annabi ma. La ilaha illallah. Ka san Allah gwani ne. Eh, Allah gwani shi sa Qur'ani da ya zo sai rinka bayanin yi ta bayani, wallahi al'azimu duk Qur'ani ba surar da bata faɗi manzon Allah ba. Ni dai ban ganta ba. Kaga dai a ɗan cikin cokali da na yi, a ɗan karatun da na cikin cokali, tun daga Bakara zuwa Nasu na fassara ta. Amma wallahi ban ga wata sura ba da bata magana annabi. Duk Qur'ani babu ita. Wani na taɓa gaya muku. Sai ce wa qul huwallahu ahad ba sunan annabi, nace tsaya tsaya. Nace kai baka san Qur'ani ba? Da Allah ya ce qul da wa ake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Nace da manzon Allah yake. Ko kai Allah zai kai Allah ya turo? Yace qul ga ya musu ya Muhammad. A bakinsa Allah ya ce faɗi in ji ni sai ya gaya muku. Nace ba maganarsa ba ce qul ɗin, ai maganarsa ce. Eh, haka ne. Nace san karatu. Sai an kama suna aya take sauka akan sabai sunansa aka kama. Akwai annaba ma da Allah bai faɗe su ba sai a ce nan gun annabi ake nufi.
La ilaha illallah.
Haka ne. Haddur ga ba haddur ba wa ma fa'altuhu an amri.
Na'am.
Ai ita kaɗai ce ta nuna manzo ne iya wannan wa ma fa'altuhu da ya ce an amri. Ban aikata wannan ba sai umarta ta Allah. Iya nan ita ce annabta fa. To bare manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Aya bayan aya, thumuni bayan thumuni,
Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
sura bayan sura, juz'i bayan juz'i, Qur'ani jumla yana ƙirjin annabi.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani?
An gama.
To wannan ta sa ba ta cin abincin duniya wallahi, sai dai in abinci ya zo mata daga Allah. Shekara 7.
Na'am.
Kuma na gaya muku, tun daga Baitul Maqdisi inda ake ɗebo ruwan, zai yi daga nan zuwa kamar mu ɗauka mil 15. In ta tafi ɗiban, sai Allah ya tura mala'iku su taya ta. Saboda me? Kawai an ce an bashi ita shi Allah. Ba baiwarsa ba ce?
Na'am.
Wacce ta baɗin ba baiwarsa ba ce? Hannatu ta ce ta bi Allah, ki karɓa, to sai sa mala'iku su taya ta hidimas.
Allah ya saka da alkhairi.
Maryam da aka shekara 7, sai a kawo mata kayan fawakiha, abubuwa na marmari ɗuma-ɗuma.
La ilaha illallah.
Ka gane, irin su inibi, su tufa, su ruman, su gwanda, su kankana, ka gane, nono jumla jumla, su ɗalhin.
Na'am. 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 Gaske. Na'am. Na'am.
Ɗalhin, ka san ɗan ayaba kenan.
Allah.
Qur'ani ce wa ɗalhin, Allah ce ga ayaban nan ɗuma ɗuma mun ajiye muku, ba ta da bawo a cikin aljanna. Ka san tana cikin abincin aljanna, yasa Allah ya faɗe ta. To ga ta nan ɗuma ɗuma a gun Maryam an kama ta. Annabi Zakariya ya ga yarinya tana shekara 7, aka ce shekara 9.
Na'am. Na'am.
A wata ruwaya aka ce da ta shekara 7 ba ta cin abincin duniya sai wannan kayan marmarin. Annabi Zakariya zai ce, kai, yarinyar nan wake ka mata wannan? Yar amana ce, mareniya ce. Ka san kana riƙe da mareniya, sai ga ta sa atamfa, ka gane, ta sa lesir, kai ba kai ka bata ba, ba ta da uwa, ba ta da uba, ba wa ba kane. Ai za ka ce to wannan akwai mai kamata.
Gaskiya.
Annabi Zakariya ya rasa mai kamata, sai ya tara mutanen ku ya ce, kai, yarinyar nan wake ka mata abinci? Suka ce wallahi Zakariya ba mu sani ba. Sai ya ce zan sa bala'i'a CID, wai masu kallo haka. Sai ware Yahudawa da Nasara, ce ku zauna nan kuna, duk wanda ya kawo mata abincin ku damƙe shi, kuma Jibrilu ne. Waye zai kama Jibrilu? Waye zai kama Jibrilu? Saboda haka in Jibrilu je dausayin aljanna ya tsinko fawaki, sai ya zo shi mu yaji, sai ga sabo kawowa. Annabi Zakariya fito ce, kai, wa kuka gani? Suka ce wallahi ya Zakariya, mun sa idan, mun sa idan, wallahi ba mu ga mai kawa ba. To Jibrilu ne ina cikin hijabi, su kuma mu kashafai ba ne, ba a yage musu hijabi ba, kaga ba su gan shi ba. Suka ce wallahi mun sa idan ba mu gan shi ba, amma Zakariya ga ta nan ta to za ta raba, ka tambaye ta. Kawai ta gangaro ta zo daidai gun, sai ce ya Maryamu anna laki haza. Haka Alqur'ani ya bai annabi Muhammadu labari. Ya ke Maryam, wannan daga ina? Me ta ce? Qalat huwa min indillah, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ta ce wannan ai daga Allah, Allah yana azurta wannan ya ga dama ba tare da an bincike Allah ba. An ce Allah ya kabe wannan kuɗi, wannan baka bashi ba, kuma duk bayinka ne. An gane? Annabi Zakariya ta gaya ma wannan, sai ya kiranta cikin gida, sai ce Maryam, kaya nake gani na abinci. Ta ce wallahi wani ne ike kamun, amma ban taɓa ganin sa ba, sai dai kawai in ga kayan kala kala, amma wani lokaci zan ga in yi tafi sai in ga fuka-fukai suna bin sa a baya. Kaga Jibrilu ne. Bayan awa 2 sai ga Jibrilu a gun Zakariya. Allah ce a gaya ma shi yake ba da abincin a kamata, kuma ya zaɓe ta, ya tsarkake ta, ya zaɓe ta akan matan mutanen zamaninta. Ita kaɗai Allah ya tsaro zai wata hikima, zai mata gwaninta, duk duniya ita kaɗai ce mai wannan siffar. Kaga ai baiwa ce ta Allah. To ana nan ana nan sai ta samu shekara 9 a rayuwarta. Shekara 9 da Maryam ta yi, bata san kowa ba daga Zakariya sai Ruqayya sai Annabi Yahaya ɗansu. An gane? Kawai sai ta ga jini da lalalalalalala ya ɓallo mata ƙarƙashinta. Sai ta yi mamaki, ya Ruqayya, kin ga wani abu? Ta ce eh, mu je ɗaki, mata suna yi dama, duk mace mai lafiya tana wannan, wata kuma ba ta yi, Allah yakan keɓance ta da tsarkakewa. Suka shiga ɗaki, ta ɗan gyaggyara mata, gyaggyara mata, ta ce in ki rinka kula, in ya ƙare sai ki wanka. Kaga ta gyara ta, ta tsaftace mata jikinta. Maryam da ta fito sai ta ji kamar an cire wannan toshiyas, ta ji kuma jikinta kamas, sai ta ga ɗan jini kankane a nan ɗinta ya kwalɓo, ta ɗau tsumma Ya auduga ta katso da ta jefa sai koma farar kumfa kamar audugas. Ta ce mamaki, jini ya koma farar kumfa. Sai jini ya ɗauke, sai ga Jibrilu. Allah ce, ya Maryam, ki ɗebi ruwa ki je ki wanka. Ta duba dama ba mutum, ta duba hagu ba kowa. A'a, ta kalli gabanta ba kowa, amma ga magana tana ji. Ta duba jikinta ta ga alamar jinin ma babu, kabas, ko ruwa babu. Kawai ta tashi sai ta ɗauki masakin ruwa ta yi gabas da Baitul Maqdisi. Ta je ta sa masakin ruwa a nan, ta ɓallo itatuwa, sai ta yi ‘yan rumfa a nan. Maryam da ta yi rumfa a nan, sai ta sa ganyayyaki ta rufe don ka a ganta. Ta ɗau tsumokare ta ɗan lulluɓe wajen haka. Ta shiga za ta tsuguna, sai ga Jibrilu. Ya Maryam, kar ki sa hannu, ɗau ƙoƙo ki ɗebi ruwan ki wankan da shi. Saboda haka ta fito bata yi kowa ba, sai ta da Baitul Maqdisi, ta ɗauko ƙoƙo ta taho. Sai Allah ya ce, Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ga ruhu, ga iska zan baku. Kai Jibril, kai za ka riƙe iska ce, ruhi kenan. Ba ka ji ana cewa Isa ruhullah? Eh, ai a fassara a zahiri me ake cewa? Isa ran Allah. To ba ran Allah ba ne. Allah yana da rai ne? Matacce ne? To ya aka yi haka? Eh, kun ce ba shi ne, kuma kun ce ba matacce ba ne. To kullum fassara tana buƙatar tawili. Amma ana cewa Isa ruhullah, sa ake cewa Isa wata iska ce daga Allah, ruhun iska ne ai. Iska ne Allah ya tukunkune ibe Jibrilu a wata wani koko na tasa na tangaran, yace ka je in za ta wankan kar ta yi, ba ma buƙatar wankan, ka riƙe jelarta ka busa shi ta ƙasanta, sai ka sake shi, za mu shigar da shi sai mai da shi Isa. Iska ce fa, shi ba mani ba, shi ba haske ba. Ba malam wanda bai fahimci Allah ba, ai magana ta an gama da shi a tafiya. Allah shi sa kullum ake so ko addini ne ka tsaya ka nutsu, kar kai hauma hauma a tafiya. An gane ai. Jibrilu suka sauka su hudun nan, kawai ta to ta tinkaru wannan ban ɗaki, sai ta ji takas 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 takas, ƙasar gumma tana jijjiga ta, ta garin fa tana motsawa. Da ta yi ƙalar sai ta kalla ta ce, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Akwai wani mutum a Bani Isra'ila sunansa Taqiya. In ya kama mace ƙa'ida sai ya zina da ita tilas. Sai a ranta sai ta gano wannan Taqiya ɗin nan ne. To a daji take, ta bar can cikin gari ta zo nan daji za ta yi wanka, mutum ya ritsa ta. Yaya? Ai kaga ita gunta Taqiya ne. Shi yasa ta ce qalat, Qur'ani ne yake bi annabi labari. Maryam ta ce, inni a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari a gun sarkin nan a rahaman daga sharrinka, in kunta taqiya, in ka kasance kai ne wannan da ake labarin taqiya. Qala sai ce ba taqiya ba ne, innama ana rasulun rabbuki li ahaba laki gulamun zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga Ubangiji na to in baki da tsarkakake. Wa ya faɗi wannan? Alqur'ani. Kaji fa? Qala tace, kai anne kunna ne gulamun, yaya da zai zamo a gare ni, walam yamsasni basharun walam aku bagiya, wani mutum bai taba taba ni ba, ni walam aku bagiya, ban zama karuwa ba. Yace qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Allah ce a gaya miki ibaki dan wani mutum bai taba taba ki ba, shine dan kankanin iko a cikin ikon Allah. Fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu la ilaha illa Allah. Yace idan Allah ya nufin yin wani abu, fa inna ma yaqulu lahu, abin da zai ce da shi abun kun zamo. Ikama jelata ta ja ija sa zai ce fa yakun, sai busa, sai ran ya fita daga cikin wannan tasas idda ki ƙarƙashinta, sai ta ji an busa ta kamar za ta tashi, sai farjin ta ya rufe. Sai Allah ya ce kun Isa, zama Isa a cikinta. Wannan ba iko ba ne, ba mulki ba ne, ba isa bace, ba gwaninta bace. Akwai mai iya wannan? Sai Allahu. To kullum muna cewa idan Allah ya zaɓi wani bawansa, sallama masa. Wa'annan annaban Allah ne yake zaɓar su, kuma faɗi irin gwanintar da ya a kansu. Maryam kawai sai ta ji ciki fa a take a nan, a wannan awa ta yi jinin, a awa jinin ya ɗauke, a awa aka tura cikin, a awan naƙuda ta zo, fa ja a hal makado. Ƙur'ani ce sai ga haila ta zo.
Ka ji fa? Ai naƙuda ta zo mata. Wa ja'al makhadu, naƙuda kenan. Sai kawai ta cikin ta yana juya, alama wai dan zai sauka. Kawai sai ta daji tana kuka tana ya laitani mitu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Ya laitani, na shiga uku. Allah ka sa in mutu qabla haza, kafin haifi wannan dan. Abun kunya ya tabbata gare ni a ce ga ɗa ba shi da uba. Ita ai tunaninta kenan. Ta ga gashi ciki ne yana motsa ina ina, yana zubul zubul zai fita. Ita ko ba aure te ba, wani mutum bai taba taba ta ba. Dama Qur'ani ya ce wallam ta ce wallam yamsasni basharan walam aku bagiya. Wani mutum bai taba taba ni, ba karuwa bace.
Gaskiya.
Ita tunaninta kenan a zuciyarta, bala'i ya zo.
Gaskiya ne.
Kuma nan aya ce daga ayoyin Allah.
La ilaha
Shi yasa Maryam wa ibnaha ayatu min ayatillah. Maryam da ɗanta aya ce daga aya Allah.
Gaskiya ne.
Kaga mai imani shi zai runguma. Maryam kawai sai ta daji tana ta kuka, ya laita ne mitu qabala haza wa kuntu nasiya, tana ta yi. Allah ya ɗauko kissa ike bai annabi Muhammadu labari a cikin Alƙur'ani dan annabi san me ya faru akan Maryam ne da Isa. Ya aka in baka ba za mu ji? Ba za mu ji ba.
Gaskiya ne.
Qur'ani ya ɗauko labarin ike ba shi labari. Maryam ta tafi, sai ta je daji fa, me kwanta cikin gari daji ta yi. Sai ta je dajin ta zauna a kusa da wani kututturen dabino. Shekararsa 40 da mutuwa.
La ilaha illallah.
Dabina. Amma wallahi sai Allah ce wahuzi ilayki bi jiz'in nakalati tasaqi alayki radaban janiya fakuli wa sharabi wa qari aina.
La ilaha Shikenan.
Ka ji ba? Allah ce wahuzi ilayki bi jiz'in nakalati, girgiza wannan wahuzi, girgiza kenan, girgiza kututturen dabinan, tana girgiza shekara 40 sai zama mai rai.
La ilaha.
Karama ga Maryam, mu'ujiza ga ɗanta Annabi Isa.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya. Da jikan yaya.
Allah ya ce yiwo ƙasa ƙasa raɗaban janiya, yiwo ƙasa ƙasa nunanne ɓula ɓula.
Kai. La ilaha illallah.
Allah ce fa kulli wa sharabi wa ƙari aina, ki ci ki sha, idan ki zai sanyi, duk tsoron zai fita. Ta ɗauka ta rabin dabinan, dabino ce ne ɗaya, ta ji nono a jiki, ta ji zuma, ta ji ruwa, kuma dabinan ɗaya ne.
Ɗaya. Biyu. Hudu.
Kai bar da Allah zai mai da abu kala huɗu a guda ɗaya. Eh, Allah ka ba mu aljanna. To duk irin abincin aljanna ne. Ta ɗauka ta ci ta sha, tana sha. Fanadaha min tatiya Allah ta zani me gaban kadaja Allah rabbuki ta take sariya. La ilaha illallah. Isa na ce Qur'ani wani irin abu ne da shi. An ce fanadaha min tatiya, muka yi kiranta ta ƙarƙashinta.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Allah ta zani, Allah ce kake bakin ciki. Kada aji Allah rabbuki ta take sariya. To yanzu idan mutum bai san fasara ba sai ce Allah ya ce muka kira kai. Haka ake cewa, na sha ji wasu na fasara to Allah ya kiranta subhanallahi.
Kai.
To Annabi Isa ne mai abin. Shi ke labarin akan Isan yake. Ka san Qur'ani sai ka karanta asbabun nuzul, dalilin saukar aya. In ba wannan ka barna zaka ce wa Allah. Magana annabi ka ce Allah ne ya faɗa, magana shedan ma a Qur'ani sai ka ce Allah ne ya faɗa. Ba akwai magana shedan a ciki, akwai magana tsuntsu, akwai magana ƙwaro, akwai magana dabba, akwai magana mala'ika, akwai magana aljani, akwai magana kafirai, akwai magana mutane, akwai ta Allahu. Amma duk Qur'ani ya cakuɗo kuma yin sai rarrabe. An gane? Da na ce magana ƙwaro, suratul Namli ba tururuwa ba ce? Ya ayyuhan naml, tururuwa ce ta magana. Allah yake bi annabi labari ga abun da tururuwa ta ga annabi Sulaimana. Ya ayyuhan naml udkhulu masakinakum la hadimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wa ya faɗa Qur'ani? Wace ce ta magana? Tururuwa ce. In kawai sai ka rabe ka ce to tururuwa ga abun da ta faɗa. Ai in ka ce Allah ya ce ya ayyuhan naml, sai a ce baka yi karatu ba. Sai ka ce Qur'ani ya ba da labari. Tururuwa ta fito roƙon ruwa, sai ga rundunar Suleimana ta to. Babban ta miƙe tsaye ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku, li hadimannakum Suleiman, kar Suleiman tattake ku, wa junudahu, da rundunarsa, wa hum la yash'uruna. Suleiman da rundunar bai san kun fito ba. Suleiman sai ya jina zuwa, sai ya tsaya bakin tururuwa, ƙofar tururuwa, ya ce ya ki zo, ta fito daga ciki.
La ilaha illallah.
Yace na ji kina cewa kan mu tattake ku, mu ka fito yi ka ce roƙon ruwa ce, ko ba za mu yi muku roƙon ruwa, Allah zai sha da ku da roƙon ruwan waɗansu.
Ƙara lafiya.
Magana ba ta ƙare ba. Alhuda huda ba ƙwaro ba ne, ba tsuntsu ba ne, ga magana sana Qur'ani.
Gaskiya ne.
An gane? Nahali kudan zuma ba kudan zuma ba ne, kashin sa ma kake ci. Ai ka sai Allah gwani ne zai baka labarin abu dan ka fahimci fa abin akwai ma'ana Allah akan wannan abu. Kai abun ka ne za ga kama a wulakance yake. An kabuta suratul Ankabut, gizo gizo. Allah ya buga ma misali ce kar ka zama an kabuta ma. Ya kera gida a da ban gida ya kwanta. In abinci zo kawai sai ya ɗauke shi ya tafi sa. Allah yake ba kai ce kar ka zama kamar gizo gizo ba. Shi sai aka sa suratul Ankabut, surar gizo gizo. Ko in ka zo kuma sai ka faɗe ta. Kuma in ka zo kissan wajen kissa ce ma doguwa da Allah da wasu Allah ike. Da suke irin wannan abubuwan da ake mutum ya fito ya ce iyayen annabi kaza ko ce annabi ya san kaza ba ko ka duk da irin su ake wa'annan mutane. Kar ku zama a baku annabi ku ƙi shi ku koma can gu ɗaya, ƙarshe Allah ta same ku. Irin su ne fa wa'annan fa. Amin. An gane? To ƙarshen ba'amala. Maryam. An gane? To sai dai a kwana ana faɗo wata kalmar. Tunda nan gun magana za a shiga. Ko ba haka ba? Yasa ƴan uwa wajibi ne musulmi mu riƙe annabi Muhammad. Shine gold, shine diamond, shine lu'ulu'i, shine zabar jadin, shine iƙidin murzani. Ka san murzani akwai wani kwandalele a nan. Allah da ya zuro annaba a nan, ya zuro manzanni a nan, sai musu ado da na tsakiyar. Ka san shi wannan mutu muna yara mun sai da shine ƙarshen kwalliya. In aka sa sai a sa kwandalele a nan. Wai wannan shine ziri, shine iƙidi, shine zirin annabawa da annabi Muhammad. Wanda annabi ya fi su, ka san da an zo ba wannan ƙanana nan din shine mai kuɗin kuma. Shi sa sai aka siffata shi da shi marjani ne. Lu'lu'wal marjan. Ai Qur'ani ma kai faɗa cikin Araman ko ba ciki ba ne? Yawwa, haka ma Allah ya faɗa shine jauhari, shine lu'lu'i, shine diamond a gun Allah. Shi yasa jauhara kaji an ce mata jauhara, wai gol ai annabin ne. Shi salatin da ya haɗu da annabi sai koma jauhari, sai zama gol ɗin salati, shine jauharin salati. Shi yasa to wajibi mutane musulmi mu tsaya mu mutanen annabi ne, masoya annabi, to mu riƙe manzan Allah. Duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da annabi. In ka bar mu da manzan Allah ba rintsin, ba rikicin, ba taɓarɓarewa. To ga ka ga manzan Allah, ina kai ina wata matsala. Shi sa wallahi in ka ji ka baka da ko sisi, in ka tuno Allah ya baka annabi gode masa. Ka gode maka ji kai ka fi ko kuɗi a duniya. To ka sami yanda ake buƙata. Shi kenan abin da za ka yi. In kai wannan baka dace ba, to Allah ka samu dace. Allah ka bar mu da annabi. Salati ga manzo Allah.
Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. وربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى على محمد.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.